A sakamakon wata ziyarar da babban hafsan sojojin ƙasar Jamus ya kawo a jamhuriyar Nijar a wannan Laraba 1 ga watan Nuwamban shekara ta 2022, an gudanar da bikin gabatar da kayan aiki a cikin harabar Bataliyar Sigina ta farko da ta goyon bayan umarni da ake kira Premier Bataillon de Transmission et d'appui au Commandement. Shugaban hafsan hafsoshin sojojin ƙasar, Manja Janar Salihu Modu ne ya jagoranci sabgar tare da halartar takwaransa na ƙasar Jamus, General Eberhard Zorn. Wannan bikin wani shiri ne na shirye-shiryen ƙasashen biyu da nufin ƙarfafa rundunar sojojin ƙasar. Wannan rukuni ne na kayan aiki da ke ƙunshe da jirage marasa matuƙi da kuma nau'in motocin nan da ake iya shiga kowane wuri da su da ake ce ma tout-terrain, haɗe da kayan sadarwa da na'urorin ganowa. Janar Eberhard Zorn, babban hafsan hafsoshin sojojin ƙasar Jamus, wanda ke ziyarar aiki ta sa'o'i 28 a jamhuriyar Nijar, daga bisani ya je Tiliya da ke yankin tsaro na kudu domin kai ziyara ga rundunar sojojin Jamus a cibiyar horar da sojoji ta musamman CAFS. Brigadier Janar Musa Salau Barmu, kwamandan ayyuka na musamman na rundunar sojojin jamhuriyar Nijar ne ya tarbe shi a wurin.